لك والملك لا شريك لك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Kamar yadda muka faɗi farko game da hajji, wato hajji na nan dai mutum in za ka hajji, irin shirin da ya kamata ka yi da hajji. To, kamin dai mu fara zance kan wannan, sai muna so mu gane idan mutum ya ce za shi hajji, me yake nufi? Maluma na gaya muna, ya ce alhajju huwa qasdu Makkatul Mukarrama fi zamanin makhsus li amalin makhsus min insanin makhsus. Abin da ake nufi da wannan shine, idan mutum ya ce za shi hajji, bi ma'ana yana nufi zai ziyarci Makka cikin wani lokaci sananne, domin haji na ba kowane lokaci za ka tashi za ka haji ba. Alhajju ashhurun ma'lumat, haji na da watanni guda uku, shine Shawwal, Zulqa'da da ashara min Zulhijj. Shine watan Shawwal da watan Zulqa'da da kwana 10 watan hajji. To lokacin mutum ya ce ya zuwa hajji, ba ka ka tashi cikin Rajab ka ce za ka hajji, ba ka ka tashi cikin Muharram ka ce za ka hajji. Hajji yana da watanni guda uku. Shi ne maluma suka ce fi zamanin makhsus. Allah kuma na ce mana alhajji ashhur ma'lumat. Sannan za shi hajji ya je wasu ayyuka kuma wurare daban-daban. Na'am, shi ne farko in ya je hajji zai sauka cikin harami. A cikin harami akwai ayyukan da zai wurin, shi ne zai yi tawafi, ya yi Safa wal Marwa. Sa'an nan ya bar wurin ya je Mina ran kwana 8. Ya je wurin ya yi kwana ran kwana 9 da safe, ran watan Zulhijja kenan, sai ya je Arafa. In ya je Arafa, ya je yi abin da za wurin, roƙon da za da abin da za wurin, sannan ya komo Muzdalifa, ya yi kwana ran kwana 9 nan kenan. Washegarin ran kwana 10 za su komo Mina, su zo su yi sauran ayyukan hajji. Saboda shi kaga mun gwada wuraren da ya ce mutum ke zuwa ya yi hajji, wuraren ga shi ne amakinin makhsus. Sannan muna cewa insan makhsus, ba kowace zuwa hajji ba, shi wanda Allah ya kiraye. Shi ne Allah ya ce wa man istata ilaihi sabila, ga mai iko. Wane ne mai iko? Shi ne mai lafiya, mai arziki da zai kai shi hajji ya komo. To shi ne min insanin makhsus. Wannan shi ne ake nufi da kamar za shi hajji. Hajji yana nan kashi uku. Alhaji ya kamata ka sani hajjin da za ka kai. Muna da hajjin ifrad.
Kalle ni kawai.
Muna da hajjin ifrad. Sannan muna da hajjin kiran, sannan muna da hajjin tamattu. To wannan babbacin niyyanka zai gwada wanda kake so ka yi. Na'am. Ana dokan niyya a wurin sallah. Wato idan in ma sallan azafar ko la'asar ne za ku tashi, ko magrib za ku tashi, ko isha ne, bayan sallan nan she ka doki niyya. Ko kuwa in ba wani sallah tsakanin she ka yi raka'a biyu, sa'an nan ka doki niyyanka. To wurin dokan niyyan nan za ka babbata wani aji za ka yi. To wato malumman sun bar mun gane kama, amma wanda ya fi ciki shine hajji tamattu. Yaya ake dokan niyyar hajji tamattu? Hajji tamattu shine za ka yi niyya cewa za ni umra, kuma bayan na kare umra daga baya na doki niyyar hajji.
Wannan ake ce hajji tamattu. Wannan ya za ka doki niyansa? Bayan ka yi raka bakwai, kin yi raka'a biyu, daga wurin she ka ce wai nawaitu hajji tamattu. Bi ma'ana na yi niyya zan yi hajji tamattu, amma farko za ni umra ne. Na yi umra, daga cikin umra na gama umran, to zan je in yi aikin hajji. Shine bayan na yi umra na zo in tube, in shiga cikin kayan gidana. Sannan ranar kwana 8 na watan Zulhijja zan kuma doki ihrami a cikin gida na Makka da na soka. Zan yi raka'a biyu in doki ihrami. To yanzu na doki niyyan hajji kenan, na kare umra. Bayan ka kai Makka, ka je ka soka a gidanku, she ku wuce daga harami. Daga wurin in kun kai wurin za ku yi tawafi ne. Kai mai hajji tamattu kana hajjin tawafin umra. Sannan mai hajji kiran kuma yana tawafin umra. Amma mai hajjin ifrad shi yana tawafil kudum, bi ma'ana tawafin shigan gari. To ya za ka yi tawafi? Za ka fara da Hajarul Aswad. She ka duba wannan, to da an so ka sumbace wannan dutsen, amma lokacin haji ba dama, ba wuri ka shiga wuri. Saboda shi she ka sai ka duba wannan, she ka ce bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar so uku. She ka fara kewayen Ka'aba kana addu'an ka dai kake so. Akwai wani wuri da muke ce rukun yamani. Daga wajen rukun yamani zama da Hajarul Aswad, she ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wato za ka kewaya kana har so bakwai. Ko ba shi ka kai wato Hajarul Aswad, she ka ce bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar so uku, she ka fara kewaya har so bakwai. Idan ka kare wannan ko kika kare wannan, she ki zo ki saya a Makami Ibrahim, ko ka zo ka saya a Makami Ibrahim. Amma lokacin haji ba dama, balle ka samu wurin. Saboda shi ko ina za ka samu cikin masallaci, she ka saya ka yi raka'a biyu. Raka'a biyu na farkon raka'a za ka karanta Fatiha da Qul ya ayyuhal kafiruna. Raka'a na biyu za ka karanta Fatiha da Qul huwallahu ahad. In ka gama wannan ko ka gama wannan, she ka yi addu'a, duk roƙon da kake so ka yi. She ka je Safa wal Marwa, za ka je ka yi kaiwan Safa wal Marwa. Da ka je, she ka fara da Safa. Ka duba Ka'aba, ka ce bismillah Allahu akbar so uku, kamar da ka fita, she ka ba Safa, she ka je Marwa, ka je ɗaya kenan. In ka fita Marwa ka je Safa kuma ka je biyu, so bakwai. Idan ka kare ko ka kare, ke mai hajji tamattu kenan. Wato wannan da ka yin ga ko wanda kika yin ga, wato umra kika yin na, she ki saya gefe, ki daddabe gashin ka kadan domin za ki je ki aiki kuma gaba. To wannan lokacin ka gama umra kenan ko kin gama umuranki kenan, she ki komo a gidanku, ki zo ki tube kayan nan ki aje. Na'am. Ranan kwana 8, she ku kuma cikin ihrami kai. Wannan lokaci ko cikin gidanka nan da ku soka, za ka doki ihrami, sannan za ku je Mina kenan. Yanzu za ku shiga aikin hajji kuma kenan. Wanda da ka yi na, wato umra kenan ka gama. In dai kana umra, rukuni, muna da wani abu kamar ce mun ce rukuni ko wajibi. Wato rukunin umra guda uku ne. Shine farko dokan niyyanki, sa'an nan tawafi, sannan kai kawo tsakanin Safa wal Marwa, rukunin umra kenan. Rukunin umra kenan. Sa'an nan wato dokan ihram daga miƙatin, sannan kuma aski sunnanta kenan guda biyu. Amma rukuninta guda uku na umran kenan. To shi wannan kenan. Matsalan da kike tambayan nan, wannan maluma na ce mahzuratul ihram. Mahzuratul ihram. Ana ji ko? Idan mutum ya riga ya shiga cikin ihraminsa, kuna ji ko? Idan mutum ya riga ya shiga cikin ihrami, wato akwai wasu ababen da yake bai kamata ya ba, shine matsalan da kike tambayan nan.
Idan ka riga ka shiga cikin ihrami, za ka batun haji, ka shiga ihrami, ka fara haji, to wato lokacin akwai wasu ababe muna ce mahzuratul ihram, bai kamata ka yi su ba. Farko, ba ka aske kuma tun da ka shiga cikin kayan ihram, ba ka cire akaifa. Sannan namiji bai sa kayan da aka dinka face kayan da aka saka. Namiji bai rufe fulla ko ya rawani. Waɗannan muna ce mahzuratul ihram. Sa'an nan kuma ba ka farauta matukan kana cikin ihram. Wannan muna ce mahzuratul ihram. In ka doki ihram, abin da ke kawo matsala shine waɗanga abubuwa kaka yi su. Wannan ba ka farauta, amma dai wani abin da ya ce abin mugu ne, kamar su kunama na abin da zai wannan kaya ka kace, amma banda wannan baka da anya ka kace wani abu. Sannan kada ka doka ihrami namiji, baka batun soyayya, baka kusa da mace. Wannan muna ce ma mahzuratul ihram, su ne matsalan da ke cikin wannan abu.
To idan kamar mutum ya yi kuskure, ya yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, da akwai yadda zai yi ya gyara aikin hajjin?
Eh, muna ce zai yanka, zai fidiya. Wasu maluma suka ce yanda ake yin sa ne, in ma ya yi azumi kwana 3, ko ya ciyar da wato talkoki guda shida, ko kuwa a'a ya yanka. Inda kai wani abu na kuskure na cikin waɗanga mahzuratul ihram ko cikin wani sunnoni ajiye ka bar wani, to waɗannan muna ce mai kama za ka yi abu in ma guda uku, in ma ka yi yanka, ko kuwa ka yi azumi kwana 3, ko kuwa a'a za ka yi ciyar da talkoki guda shida. Na'am. Tun da ka riga ka shiga cikin harkan haji, wato abin da ya kamata ka kiyaye kanki ne shine, idan muka duba cikin Suratul Bakara kan aya na 197, Ubangiji na ce mana: "Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji." Ubangiji na gaya mana, in ka riga ka shiga cikin kayan hajji, ka fara a cikin sha'anin hajji, wato wasu maganganu, zantuttukan banza, maganan mutane, zagi, wasu ababen duka, Allah ya ce ka gudana wannan ababe. Saboda ba zuwa haji a zo ana gulman wani, a'a, yana bata harkan mace. Na'am. Idan mace tana haila lokacin haji, sai ta gani al'adanta, wato abin da ba ta yi ne, ba ta shiga harami. Harami dai ba ta shiga, ba ta shiga masallaci ta wani harka. Amma duk abin da ake yin wajen harami, kamar in ce wai Mina, Muzdalifa, abin ga Arafa, wannan duka ta je. Amma tawafin nan ne ba ta shiga cikin harami balle ta yi tawafi. Sai dai abin ya yanke, sai ta kama. Wasu maluma suna gwada kama in dai akwai wani dabara ma da mutum mace ta yi, ta yi, in ma ta doki wani tablet ya kama mata lokacin al'adanta har ta gama hajji, wai ba laifi ta yi ta yi. Na'am.
To, bara mu kai ga ɓangare na tsafta. Mai yiwuwa saboda ta ɓangaren maza an ce babu wani zancen aski, babu zancen yanke akaifa ma da sauransu. To su kuma mata fa?
Haka da matan duka. Ba su ba komi. Abin da dai ya zama halali ga mace da za ta yi ta yi, shine ita ta sa kowane kaya. Ita ba ta da wai fari-fari ko a kayan dinki, ta dunka, ta mayafi, ta sa undo, ta sa riga, komi kowane kwala ita za ta sa ita wannan. Amma namiji ne bai sa wando, bai sa abin da aka dinka face abin da aka saka. Amma na mace dai ta an halatta mata kowane kaya za ta yi ta sa, ko baki-baki za ta yi ta sa, kowane kwala za ta yi ta sa. In ta so farfarin kuma ne ta dinke kamar yadda ake dinke wanda ke sa gida, ta sa ta yi da hajji. Amma namiji kada ne aka ce kar ya sa abin da aka dinka. Na'am.
Idan muka je ga jifa, jifan shaiɗan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake, ɗaya daga cikin abubuwan da ake idan aka je aiki.
Kwarai, aikin haji jefan shaitan sunna ne cikin abin ga jefan shaitan. Yana da kyau mutum ka je ka yi, da namiji da na mace. Haka nan kuma su kwanan Mina, kwana daga Muzdalifa, sannan aski bayan an kai wurin aski.
Wannan duka sunna ne. Sannan yankan da ake yanka, mai hajji tamattu shine wanda ya umra sannan ya hajji, shi na da yanka. Haka nan ne wanda ya ce mai hajjin abin ga kiran, wanda ya ce ya gama umra da hajji gaba ɗaya, wato yana da yanka, ya yanka. In mai shi bai ya yanka ba, to ya yi azumi kwana 3 daga Makka, in ya zo gida sai ya yi kwana 10. Shi ne ce, faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyami fil hajji wa sab'ati idza raja'tum, tilka asharatun kamila. In ji Qur'ani, in ji Allah madaukacin sarki, wanda zai yi umra da haji, wato yanka na kansa.
Bara mu koma kan zance na jifa. Da akwai wanda suke zuwa su samu manya-manyan dutsuna, su ce ai shaiɗan bai kamata a ji tausayinsa ba, fasa masa kai ya kamata a yi, su ba za su iya ɗaukan ƙananan ƙananan dutsuna ba. Shi yasa da akwai wani bayani da za a iya yi?
Wannan jefan shaitan nan, wato hikima ne ko kuwa, wato mu ce wannan sha'anin Ubangiji ne, hikima ne Allah. Hasawat, ba wani manya-manya, ƙanana-ƙananan duwatsu ne da ake doki za da je, ba wai sai ka je ka doki babban dutse wanda suka je su a ta mashe ce doki takalmi ya wulga, a wannan ba shi ne ba ne. Wanda ya ce yana nan na sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine hasawat, shine duwatsu kanana kanana. Na'am.
Guda nawa?
Ranan farko shine bakwai. Wanda yanzu kuka fito Arafa, kuka zo Muzdalifa, kuka zo washegarin ran kwana 10 za ku zo Mina. Daga Mina ranan farko wurin za ku sinta duwatsun nan guda bakwai. Wasu sun ce, wasu maluma suka ce za ka sinta shi daga Muzdalifa. Wasu suka ce a ko a Mina ka zo ka sinta ba laifi. Wato wannan shine farko idan ka fito ta Makka kana zuwa Mina, shine Jamaratul Kubra. Idan ka fita Mina za ka abin ga Makka, shine na karshe. Ka wuce na farko, ka wuce na biyu, na ukun nan shine Jamaratul Kubra. Shi ranan farko guda bakwai. Amma ranan kwana biyu ukun nan shine ayyamu tashrik na, wato wannan abin 21 shine 7 7 so uku, wannan bakwai, wannan bakwai, wannan bakwai. Na'am.
To wani aikin hajji ne ake daga ƙarshe?
Aikin hajjin da ake yin shi ƙarshe wato shine tawaful wada'a, tawafin bankwana. Lokacin ran da za ku bar Makka, wato wannan za ku yi. Sa'an nan kamin mu zo kan wannan, haji yana da rukuni guda hudu. Ya kamata mutum kamin ka je haji ka san menene rukuni, ai wajibi da muke ce farida, guda hudu ne. Farko, niyya dokan ihraminka rukuni ne cikin rukunonin haji. Sannan tawaf, abin ga wukufi Arafa, sayawan Arafa har rana ta fadi, rukuni ne cikin rukunonin haji. Wanda bai samu sa'an Arafa ba, bai samu haji ba. In ji Annabi Muhammad ce, "Alhajju Arafa." Wai ka ce a sami ka zama alhaji, sai ka samu Arafa. Sa'an nan kuma muna da tawafil ifada. Tawafil ifada rukuni ne cikin rukunonin haji. Yaushe ake yin tawafil ifada? Shine lokacin da za ku fito daga Arafa, ran da za ku fito Arafa ku zo Mina, ku zo Makka, ku zo ku yi tawafin nan. Tawafi muna ce tawafil ifada. Saboda in ka duba cikin Suratul Hajji, kan aya na 28, Allah ya ce, "Wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq." Sannan rukuni na hudu shine Safa wal Marwa. Wannan kuma ran da kuka fito daga Arafa, kuka zo Muzdalifa, kuka zo Mina, kuka zo, sai ku zo ku yi wannan tawafi, wannan Safa wal Marwa. Wannan Safa wal Marwa kuma rukuni ne cikin rukunonin haji. Sabce rukuni ne guda hudu ne. Farko niyyanka, na biyu sayawan Arafa, na uku tawafil ifada, na hudu sa'i baina Safa wal Marwa, kai kawo tsakanin Safa. Shine in ka duba cikin Qur'ani, Allah na ce, "Inna Safa wal Marwata min sha'air Allah, faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima." Saboda shi Allah na gaya mana kan kai kawo tsakanin Safa da wal Marwa, ko yana cikin bautan Allah, yana cikin ibadun nan na Allah. Saboda shi duk wanda ya je haji ko ya je umra ya kamata ya yi wannan abu. Na'am.
To, ba mu sani ba ko da akwai wasu bayanan da za ka ƙara mana Mutane za ka so mutane su sani?
Bayanin da za mu kara shine mutum in ka tashi za ka haji, ya kamata ka sani wani haji za ka yi ko wani haji ne za ka yi. Kamar na muka gwada, haji na yana nan guda uku ne. Wato ka san wanda za ka yi, sannan ka san wanda ka yi, yaya ake yin sa, ya kamata ka san wannan. Yaya ake yin wannan, ka san wannan. Saboda shi kamar da ce mu yan Afirka, yana da kyau mu yi abin ga hajji tamattu. Wato mun samu da rangwame kenan, mun yi umra, sannan mu zo mu shiga kuma mu shiga mu yi aikin haji. Ya kamata mutum ka sani yaya ake wannan haji. To abin da ya kamace mutum ka tambaya kamin ka je kenan. Na'am.
Mutum ya je ya yi aikin hajji, duk wani abin da ba a buƙata ya kiyaye, ya yi ya gama. To wani shawara za ka ba wa mutane idan sun dawo, wasu ɗabi'u ya kamata su rinƙa yi?
Abin da ke ciki ne, mutum in ka riga ka je haji ka zama alhaji, ya kamata ka kiyaye kanka, ka girmama kanka, ka daraja kanka. Ko me za ka yi, kaka yi ko kaki wani abin da ya ce wanda ya ce, "Oh, kai hajiya kuma kike haka nan, ke da ka je ka roki Allah kike haka nan." Eh, kin je ka roki Allah ne, Allah ya wanke ki. Saboda yana da kyau idan mutum kika je haji ko kika je haji, wato ya kamata ka roki Allah, ya Ubangiji, ina rokanka duk abin da bai kamace in yi da yake abin ga kan mutum ba, Allah ka gyara min rayuwana. Shi ka roka Allah kan wannan, Allah ya kiyaye ka, ya gyara maka rayuwanka. Amma tun da ce ka zama mutum ba, ko da ce ka yi kuskure, kuskure mutum ne, ka yi kuskure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ce mana, "Kullukum khata'un, amma wace wa khairu khata'ina at-tawwabun." Ko dukkan masu kuskure ne, amma su wane suka fi? Shine waɗanda ke komewa, masu roƙon gafara. Amma ka zo kana wani aikin da bai dace ba, ka fito haji kuma ka zo ka dama hajin nan, bai kamata ba. Wannan ne kamata mutum ka riƙa jaje, ka kiyaye kan da wasu ababen da wasu maganganun mutane, wasu a bai yi ba. To Allah ya sa mu dace. Wannan shine abin da za mu yi mafadi nan kadan da muka faɗi ga Allah ya sa mu ji mai aiki da shi. Inda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لك والملك لا شريك لك.